الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna wato 13 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 7 shekara 2024, inda muke daga wannan markazi na Al'imamu Ahmad a wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, nan hayin Ɗan Bushiya, inda mutane suka fi sanin shi da nan Sabon Gida, gidan ainihin wato Alhaji Hadi, a inda muke gabatar da karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Al'imam Albarbahari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya kuma yi masa ainihin wato a rahama. Wannan shine majalisi na 46 ya kamata ya zama, ko Ali da biyar ko? To wannan shine majalisi na 40 da ainihin wato biyar a cikin wannan littafi na Sharhu Sunna na Al'imam Albarbahari. A wanda suke da littafi a hannunsu za su duba a shafi na 119, wa idza ra'aitar rajula jalisan ma'a rajulun min ahli al-ahwa'i fahdhirhu. Amma kafin mu shiga maganin can, in kaga mutum wannan gabar da malam ya tattauna, ina so zan yi maganganu kamar haka. A waɗanda suke suna bibiyar kafofin sadarwa yanzu a zamanance sun san cewa jiya wata hadisa ta faru ko wata waƙi'a. Wannan hadisar da ta faru ko waƙi'a da ta faru, wani bidiyo ne kawai sai gashi ya bazama. Akwai ɗaya daga cikin 'yan siyasa a nan arewacin Najeriya ko wanda suke magana akan harkar siyasa, shine Ɗan Balki Kwamanda. Sai gashi wasu mutane da hankof suna dukansa. So sai ya zamanto a cikin sanda suke dukan nasa, tare da yana ce musu ba shi da lafiya, yana da ciwon siga da hawan jini ko da ciwon zuciya ne, to wannan bai sa sun dakatar da dukan nasa ba. Su lallai abu ne da ya kamata a ce an tausaya, kuma mun tausaya, kuma lallai kowa ya yadda cewa abin da aka yi, wanda suka yi ɗin ba daidai ba ne. A wanda aka saka sunan mai girma gwamnan jihar Kaduna a ciki shine Malam Uba Sani. Sannan wanda suke yin abin su ba su yadda sun bayyana ba, balanta a gane ko suwaye idan za a ɗauki mataki. To abin yana iya ɗaukan kowace irin fuska. Ta yiwu ba mamaki waɗanda suka yi abin suna goyon bayan shi da gaske, amma ba dole ba ne ya zamanto kamar yadda shi ya barranta kansa da abin ca bai sani ba, kuma wallahi waɗanda suka yi ba shi ya sa su ba. Mu kanmu wani lokaci za ka ga ƙura ta tashi a wani guri, in wani ya taɓa ka sai dai ka ji rigima ta tashi, wani ya mambare shi, baka san ma abin da ya faru ba a can ana yin wannan ɗin. So lallai kan abin da ya faru abu ne da ya kamata gaskiyar magana a tausaya, kuma lallai mun goyi bayan a binciko wanda suka yi a kuma ɗauki mataki na hukunci a kansu saboda gobe su kiyaye. Ɓangare na biyu, wannan nasiha ce zuwa ga shi Ɗan Balki Kwamanda, tunda manzo Allah ya faɗa mana cewa ansir akaka zaliman aw mazlum, dan uwanka lokacin da aka zalunce shi to ka taimake shi, shi kuma taimakon da za ka yi masa in yi zalunci shine ka kama hannunsa ka hana shi yin zaluncin. Najeriya ko da aka ce an ba da dama kowa yana da yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, ba a kuma ba da dama ba cewa ka keta mutuncin mutane sanda duk ga dama. Maganganu ne guda biyu. Sannan ku ba maganan kundin tsarin mulki a Najeriya, mu a matsayinmu na musulmi.
Manzo Allah ya ba mu ma'auni gurin magana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In zaka faɗi magana, to ka faɗi alkhairi ko ka ja baki ko kai shiru. Musamman a lokacin da shekaru suka ja mai, yanzu ya dumfari wajen shekara 70 da wani abu a duniya, to ya kamata ko a gidan siyasa maganganun su zama na dattijo, ba maganganu irin na yaro ba. Akwai ɗaya daga cikin 'yan siyasa yanzu a jihar Kano, ana ce masa Honorable Garba Kore Dawakin Kudu. Ban taɓa ganinsa ba, amma dai nakan bibi abubuwansa haka wanda suke da alaƙa da siyasa. Za ka ga cewa a cikin maganganunsa akwai dattijantaka, akwai sanin ya kamata, kuma yana faɗar gaskiya a duk inda ya kamata a ce ya faɗa gaskiyar. So abin da kake yi da sunan kishin jama'a ko kishin yanki, wannan da abin da za a ce yana da alaƙa da kishin jama'a ko kishin yankin nan, kowaye zai zo muna goyon bayansa. Amma abin da yake da alaƙa da kuma mutum ya saki kalmomin da suke da alaƙa da cin mutuncin mutane, to su kuma mutanen su ma suna da haƙƙi a tsare, ba kowace kalma ya kamata a faɗa musu ba. Zan ba da misali daga cikin misalai dangane da kalmomin da ya faɗa. Misali, da ya zo zai magana akan gwamnan jihar Kaduna, ya amfani da kalma a kansa, gallafiri. Kalma ta ɗaya. Kalma ta biyu, bai san komai ba. Kalma ta uku, bai iya komai ba. Kalma ta huɗu, bai koyi komai ba. Kalma ta biyar kuma, ba zai iya yin komai ba. Kalma ta shida kuma, ba za ka gan shi a duk wani abu da yake da alaƙa da alkhairi ba. Kalma ta shida kuma bakwai, cinnaka ne, baka san na gida ba. Kalma ta takwas, ba shi da kishin jama'arsa. Kalma ta tara, ba shi da kishin jiha. Kalma ta 10, ba shi da kishin addini. Sannan kalma ta 11, ba shi da kishin komai ma. Sannan kalma ta 12 da amfani da ita kuma, butuli ne. To sai ku dawo sai ku auna ku gani. Kun san mun samu kanmu a wani yanayi, jin haushin shugabanni da ake yasa ba ma iya musu adalci. Su in an musu, in suka yi ba daidai ba, to tana nan a matsayin wa. Amma su in aka yi musu ba daidai ba, duk wanda ya yi ba daidan ba, shi ya ci wa, ya ci banza, ya ci bilis. To nasihar da za mu yi gare ka, kai a karan kankin kanka, yadda shekarunka suka ja, ka fi kai shekara 70 da wani abu a duniya, ba wanda zai hana ka faɗar ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasa. Amma fa ka sani, ragowar al'ummar musulmi, yadda kake ganin akwai wajibi a tsare mutuncinka, su ma akwai wajibi ka tsare nasuwa mutunci. Wajen magana, Allah subhanahu wata'ala ce mana yayi: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu." A faɗa wa bayina idan sun tashi za su faɗi magana, su faɗi magana da take ita cewa mafi kyau, saboda inna shaytana yanzagu bainahum. Da ka faɗi mummunan magana yanzu nan, sai shaiɗan ya zo ya suka wani abu ainihin wato a cikinta. Kuma wannan ba wai ina maganan saboda yanzu akan mutum ɗaya ba ne, shi mai girma gwamnan jihar Kaduna. A'a, duk wanda yake bibiyarsa ya san a lokacin duk da saɓani ya haɗa shi da wani, to yana iya sakin baki ya faɗi duk abin da ya ga dama a kansa. Kai uwa uba, hatta malaman addini, wani lokaci in ya ga dama yana iya ce musu 'yan maula, 'yan waye, ya faɗi duk maganganun da ya ga dama. Sannan kwanakin nan rigimar da ta taso da aka yi, abin da su 'yan Nijar ɗin suke ce masa kudeta, da aka yi juyin mulki, maganganun da ya zo yana faɗa, wannan maganganun wala suna iya kawo rigima tsakanin Najeriya dawa da Nijar. So mu nasiha muke mai da shi da ire-irensa, shine a shekarunsa da dattijantakarsa, in zai yi magana, to don Allah ya dinga auna, ya dinga kallon yadda yake da mutuncin da ya kamata a tsare masa. To wanda yake sakin baki a kansu ya faɗi duk abin da ya ga dama, su ma suna da mutuncin da ya kamata a yi mai. Dan ba zai yiwu ba shi a mai ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne, sannan shi yana yin ba daidai ba, shi kuma a zara masa wa ido. A'a, a wannan ababi ne na nasiha, shi ma ya ji tsoron Allah, ya sani shekaru sun ja mai, abin da ya ɗauko na maganan kishin al'umma da kishin ƙasa, ya yi ƙoƙari ya ƙara sa ya cika da shi. Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. Amma sanda duk zai faɗi magana akan wani, to shi kuma ya auna me zai faɗa kafin ya faɗa.
Wannan ka'ida ce ta Annabi cewa falyaqul khairan, ka faɗa alkhairi, in ba alkhairi za ka faɗa ba ka ja baki kai shiru. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da zan abin nan shine maganan abin da ya shafi yankin nan da maganar tsaro da ta dame mu, wanda mun faɗa mun ce gwamnatin tarayya ta zauna ta duba daga cikin hanyar da zai sa musamman al'ummar da ke yankin nan su samu sauƙi na rayuwa, ba zai taɓa yiwa ba, dole sai mutane sun koma gona sun yi noma, don yana daga cikin albarkar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma wa'annan yankuna. Mun ba da misali da jihar Jigawa, akwai yankunan da zaunawa a yi dialogue a tattauna tsakanin makiyaya da manoma shine abin da ya yi musu wato taimakarsu wajen warware matsalarsu. Yanzu kwanan nan na faɗa a gurin karatu cewa yanzu akwai ƙauyuka local gamman guda uku a jihar Zamfara. Akwai Ƙauren Namoda, akwai Moriki, akwai Zurmi. 'Yan bindiga suka zo suka sa wa ƙauyuka guda 10 taron naira miliyan 200. Akwai ƙauyen da aka sa mai kamar 'Yar Dolan Ƙaura da kuma Gidan Zagi, wayannan aka ce za su biya naira miliyan 15. Aka zo ƙauyen Kanwa za su biya miliyan 20, Kaiwa Lamba 26, Gidan Ɗan Zara 22, Dumfawa miliyan 16, Jinkirawa miliyan 16, Ruguji miliyan 7, Tabanni 3. Sannan wa'annan su ne guraren duk wanda suke cewa kada fa a yi sulhun nan. Yayin da aka zo aka ɗora mu wa'annan mutanen harajin sai sun biya da sunan sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga, ba su kuma jefa sun hana mutanen can fa biyan wannan kuɗin ba fa. Yaya za ta yi? Ita dai babu, ita dai aikinta ne. Mu dai abin da ya dame mu shine al'umman mu tana cikin matsala irin wannan. Yaya za a yi a fitar da al'ummar daga cikin matsala shine abin da ke gabanmu. To ana cikin wannan yanayin, wanda shi ba cikin matsalan nan yake ba fa sai ya dawo gefe sai ya ce billahi lazi ya rantse da Allah ba za a yi sulhu ba, sai da ci gaba da yaƙi, saboda bala'in da masifar ba a ciki yake ba. Saboda haka mu har gobe har jibi muna kira ga cewa lallai muna ganin daga cikin abin da zai warware matsalar nan, mutanen nan akwai buƙatar a zauna da su. Ɗazu na saurari wani bidiyo na shi gwamnan Katsina Dikko Raɗa, abin da ya faɗa kuma gaskiya haka ne, cewa ba zai taɓa, wato duk ya buɗe ƙofa, duk wani ɗan bindiga da yake buƙatar sulhu to ya zo, ƙofa a buɗe ta, kuma ya rantse da Allah cewa za a yi sulhu na gaskiya wanda babu yaudara, kuma haka muke buƙata. Amma magana da ya faɗa ya ce babu ɗan bindigan da zai bi shi daji ya ba shi haƙuri saboda yana so a yi mai a yi sulhu. Wannan mu ma muna goyon bayan cewa ba yadda za a yi yanzu a ce shugaban ƙasa da soja a hannun shi da police da custom da immigration da kowa, shi zai dukawa wasu mutane. Kaga akwai ƙasƙantar da shugabanci, ba wani shugaba da zai yadda da wannan. Kiran da muke yi zuwa ga su 'yan bindigan, wanda shi kan shi gwamnan firar da aka yi da shi a Channels TV, ina ganin ya faɗa da bakinsa, ya yi ikirari cewa daga cikin abin da ya haifar da matsalar nan, ya fahimci cewa fa al'ummar Fulani fa an zalunce su ba. Wanda kuma cikin shawarar da muke ba su, kar su ce kawai suna buƙatar Fulani su ajiye makamansu wanda ake rigiman nan. In suka ce su ajiye makaman, to su kashe sa kai, domin daga cikin ɓannar akwai su 'yan sa kan. Amma in suka ce wa'annan su ajiye, 'yan sa kai kuma na riƙe da makami, kuma har gobe har jibi suna iya zuwa su kashe wanda bai kamata su kashe ba, to koyaushe kuma ɓanna tana iya sake ainihin wato faruwa. Da haka maganar da ya faɗa yake cewa ba za su rissana ba, muna goyon bayan ba yadda za a yi a ce shugaba yana da madafin iko sannan ya zo ya rissana ya duka ma wanda ba shi yake da. To yin haka ne zai zama to ai shugabancin bai da kowace irin kima, bai da kowane irin baro. Ɓangaren su 'yan bindigan nan, abin da ya kamata su yi, ya kamata su duba girman Allah.
Su duba halin da al'umma take ciki da yankin nan da matsala take ciki. Idan da sun ce ba a neme su ba, ko kuma lokaci ya yi, su ya kamata su rubuta wa gwamnati da kansu cewa suna buƙatar wa a yi sulhu da su, kuma ga condition ɗinsu wajen sulhun. Wannan mun yadda da shi. Shi yasa kaga ai ayoyin da suka zo suka ce ai sulhu a Qur'ani, wa in janahu lis-salmi fajnaha laha wa tawakkal ala Allah. Ko wata aya ta zo ta ce wa Annabi: wala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum. Kada ku yi rauni, sannan wala tahinu, kada ku yi raunin da za ku kira zuwa ga sulhu. Malamai suka ce dukkan sulhun da zai sa addinin Musulunci ya kaskanta, wannan shine Allah ya hana Annabi cewa ba a yadda ba. To dukkan sulhun da za a yi ya zamanto wanda babu gwamnati a hannun shi, shi yake da izza, gwamnati ta kaskanta, ba mai yadda da wannan ba, dan zai ci gaba da zama da a ƙasa ba maganan doka da ainihin wato oda zai zama wannan. Na ga ɗaya daga cikin malamai, Malam Kano ma, kwanan nan ya ji ya kai ziyara a garin Shinkafi. In ka ga mutane a cikin garin Shinkafi, an cika masallaci, an zo ana karatu. Wanda ya ci ya rantse da Allah, da ya je garin Shinkafi yanzu, abin da ake faɗa daban, kuma abin da yake waƙi a garin Shinkafi da ya zo gani da idin shi ya sha bamban. Dan da ya ce da zai zo, ko iyalan shi bai sanar da su cewa Shinkafi zai zo ba, saboda Shinkafi nan ne yankin inda Turji yake. Amma mun faɗa muku cewa ta hanyar sulhu, saboda dama Allah ya ce mana wa sulhu khair. Kuma sulhun ba fa tsakanin gwamnati da shi ba, tsakanin mutanen da ke yankin da shi. Yau tun da suka yi sulhu da shi wajen wata 11 bai tadda alƙawari ba, shi yasa yankin yake zaunawa. Wannan malamin addini ne je yake ba da labari, kuma ga bidiyon nan za ku gani, yana faɗa cewa ya yi mamakin yadda ya je ya ga garin Shinkafi a yanzu, kowa ya koma ya ci gaba da harkarsa. Saboda ana iya zuwa masallacin Juma'a a cika shi, ai abubuwa na addini, mutane na cikin aminci. To yanzu idan mutane isu isu an yi wannan sulhun, an samu wannan amincin, dala ya kuke tsammanin inda gwamnati za ta shigo kuma a yi abin nan da gaske, za a kawo ƙarshen wannan abin ko ba za a kawo ba? To kiran da muke zuwa gare su, su tun da yanzu irin waɗannan damammakin suna faruwa, to abin da ya kamata su yi, duk abin da suke da shi na complain su rubuta, a rubuta ko ga condition ɗinsu, ga ababen da suke ganin an musu na zali, za a yi a kai ƙarshen matsalar nan. Haka ya kamata a ce an yi, saboda wallahi wannan kiran da muke musu, su kansu muna musu nasiha da wa'azi cewa su ji tsoron Allah, su bar wannan aikin. Allah yana da sunna a doron ƙasa, duk abin da kaga ya fara. Taguwa ce ta fito daga gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk in aka yi tsere ita take zuwa na ɗaya. Ranar nan sai wani bakauye ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi, da aka yi tsere sai ta tsere, ɗan da ƙurƙushin raƙumin nan sai ya tsere. Da ya tsere sai hankalin sahabbai sai ya tashi, saboda suna ganin saboda kishi bai kamata a ce raƙumar da ta fito daga gidan Manzon Allah a tsere mata ba. Da Annabi ya fahimci hankalinsu ya tashi, sai ya ce masa: ku yi haƙuri, haƙƙun alallahi, haƙƙi ne ga Allah, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Duk abin da ya ɗaga akwai iyakar da in ya kai wallahi sai dai ƙasa. Saboda duk wayannan ababen da kuke gani, muna muku nasiha da wa'azi, ku ji tsoron Allah. Lokaci yayi da ya kamata a haɗa kai da ku, al'ummar yankin nan da jama'ar yankin nan, wayannan fitintinin a kawo ƙarshen su. To da wallahi abin da ya ci gaba ya tafi a haka wallahi ba zai yi ba. Shi dai Allah kan yana da sunnar da in abin ya fara to dole kuma akwai lokacin da yake da ƙarshe. To yana da kyau ku fahimci, kuma kun riga kun sani a ɗaiɗaikunku, aya ko waɗanda cikin fitinar suka mutu, wanda kuma dama cikin abin da ba ma so muku a matsayinku na ƴan uwanmu musulmi, mutum ya mutu a hanyar da shi kanshi ya gamsu cewa ba hanyar kirkin da ya kamata ya mutu a kanta ba ne. Ka gani irin su Damina da zai je ya tattara mutum 100 lokaci ɗaya ko 100 da wani abu, ya je ya tara ya ce sai an kame. Sun san waƙi'ar da ta faru tsakanin shi da Ado Aleru. Allah ya kawo rigima tsakanin su. Yau ina Damina yake? Daga cikin 'yan bindiga mafi haɗari wa'anda suke da abin nan irin suka talla Ali, yau ina suke? To irin wannan abin shi muke jiya ragowar tsoro. Amma yanzu kamar irin shi Dogo Gyaɗan, irin su Ado Alerin, Da ire-irensu da dama suka buɗe ƙofa suka ce sun yadda a yi sulhu. To hatta waɗanda suke rayuwa a yankin Katsina, su ma kiran da muke musu, irin su Jankare, lokaci yayi da ya kamata su buɗe ƙofa a zo a tattauna da su don a kawo ƙarshen fitinan nan. Kuma lallai su ya kamata su rubuto wa gwamnati suna buƙatar sulhu, su faɗa abin da za su faɗa na condition ɗinsu. Amma ba ma goyon bayan gwamnati ita ce za ta durƙusa ta ƙasƙanta, wai ita take neman su tana ba su haƙuri a zo a yi mai
Zama ma'a rajulin min ahlil ahwa'i, tare da wani mutum daga cikin 'yan son zuciya, to fa hadarhu, kai masa gargaɗi, wa arrifu, sannan ka sanar da shi cewa zama da 'yan son zuciya abu ne da bashi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama tare da shi, ba'ada ma alima, bayan ya san cewa zama da su ɗin ba kyau, to fa innahu sahibu hawan, to kasancewa ɗan son zuciya ne. Shi yasa al'allamatul Fauzan da ya zo, wato wala yattabi'una alkitaba was sunna, ba sa bin alqur'ani da sunna, wa inna ma yattabi'una ma tahawahu anfusuhum, kawai abin da zuciyarsu take so shi suke bi. Kun san babu abu mafi haɗari dama a doron ƙasa irin son zuciya. Ko shedan ai abin da ya fara jefa shi cikin matsala shine son zuciya. An ce wa Annabi Adamu sujjada, ya ce ba zai ba. Me dalili? Ya ce a ani na fi shi, saboda ni daga wuta aka halice shi kuma daga son zuciya. To sai yake cewa fa idza khalafa alkitabu was sunnatu ahwa'ahum, idan alqur'ani da sunna ya saba ma son zuciyarsu, to lokacin wa tarakul kitabu was sunna, sai su ba alqur'ani da sunna. Wa ma wafaqa ahwa'ahum akhadhuhu la an imanin bihi. In abu ya dace da son zuciyarsu, to sai su yi riko da shi, ba wai dan sun yadda da abin ba. To ka sani, ba wai sai dan bid'a ba kaɗai, ko kai da kake da'awar sunna, in ya zamanto ɗabi'arka sai idan abu ya dace da son zuciyarka kake yadda da shi, idan abu ya saba ma son zuciyarka baka mai, to wala ka samu matsala. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya zamanto sifa ce ta Yahudu na farko. Shi yasa zaka ga daga cikin ɗabi'arsu, idan annabi ya zo da abu, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, in annabi ya zo da abin da ransu ba sa so, fariqan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata annabin, sannan wani ɓangaren su kama annabin su kashe. Mu ma haka ake. Shi yasa muka ce daga cikin ɓannan da 'yan sa kai suke yi, ta fi ɓannar da wa'yancan 'yan bindigan suke yi. Yanzu muna da liswa na malamai da aka kashe fa bayan sallah, bayan Malam Abubakar Hassan Mada da suka yi wannan kisan gillan. Sun ci gaba da ni kaina ma akwai wanda jiran suke in je wani gurin, saboda mun ce abin da suke na kama wanda bai yi laifi ba su hukunta ko su kashe, da kuma ɗaukar doka a hannu, wai mu ma mun yi laifi. Eh, ƙwarai, ba mun faɗa a nan ba ta kararan wa miraran. Malam Abubakar Hassan Mada, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma, kawai saboda ya faɗa musu cewa wannan abin da suke yi, ku kama mutum bisa ga tuhuma babu tabbas ku kashe, ko ku kama mutum saboda kawai laifinsa yana da alaƙa da wata ƙabila ku kashe, ba kyau, ji tsoron Allah su bari. Ga rahoton kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, ina da shi. Abin da ya faɗa kenan, ya ce dalilin da ya sa suka mai wannan kisan, wannan shine laifin shi. Ya zo yana sallah da la'asar, ya yi alwala zai shiga masallaci, suka zo kan mashina suka ƙi mai alfarmar su bari ya sallar la'asar, suka ƙi mai alfarmar su bari ya shiga ɗaki ya ɗauko hularsa, suka ƙi mai alfarmar su bari ya sa takalmi. Kawai suka ce ya hau mashin ya je ofis. Malamin addini fa zai amsa tambayoyi. Suka ɗauke shi suka tafi wajen gari da shi, suka je wajen gari da shi, sai da suka kakkarya shi tukunna. Bayan da suka kakkarya shi, sannan suka kwantar da shi suka mai yankan rago. Sannan wani ya zo, saboda kai muna jin tsoron ka, kai ka halicce mu, saboda su 'yan sa kai wani ne ya ɗauke su ya ba su makami, sai kuma ka ce wannan kisan da 'yan bindiga ne suka yi ta'addanci ne, amma saboda 'yan sa kai ne suka yi, wani ne ya ɗauke su aiki, sai ka ce kuma wannan kisan daidai ne, kuma malamin addini aka yi wannan kisan. Shi yasa na ce the best kisan da aka taɓa yi na ta'addanci a Najeriya ga malamin addini mafi muni Wanda ya fi kisan da aka yi Malam Jafar da bindiga da kisan da aka yi Malam Albani da bindiga shine kisan da aka yi Malam Abubakar Hassan Malam, shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Gamma a Zamfara. Wannan shine abin da to bayan shi ba yanzu muna da adadi na malaman da 'yan sa kai sun sake kashewa ba ƙwarai. Amma tun da baka sani ba, ba harkar ka bace, shikenan. In ba ta fito ba, baka sanin an kashe. To ba dole ba ne mu ce wayannan 'yan sa kan dole a kashe su, tunda ta'addancin da muke yaƙa na 'yan bindigan nan, nasu ta'addancin yana so ya zarce na 'yan bindigan. Eh, duk falalace wa'yancan fa, in suka san kai malami ne ka shahara, to suna kiyaye alfarmarka. Ba sa ga Malam Hamman Musa Filin Sandi ne, Dr. Hamman Musa Filin Sandi ya ce in ya baro Zamfara zai je Katsina, hanyoyin da aka toshe ba sa bi, shi yake bi. Kuma ya ce ya ci karo da su 'yan bindiga ya fi so 20 a hanya. Ya ce bai taɓa tsayawa ya yi musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. To wayan nan fa da ake ganin lalatattun ba sa iya zuwa su kama malami su mai irin wannan kisan, amma wanda aka ɗauke su aka ba su makami aka ce su tsare mutane, su za su zo su samu malamin addini su mai irin wannan kisan. To kun an ji an ɗauko matsafa, mushrikai. Yanzu ba ku ji ba cikinsu wani yana magana wai lokacin Yarima ɗan tauri ne, an zo an yi gasar tauri, ya ce an biya mai kujeran aikin hajji ya tafi. Haka zai je masallacin harami ba zai sallah ba saboda ɗan tauri ne. An je jifan shaɗan, ya ce a to ta ya za a shi yana shaɗan ya jefi shaɗan? Irin wa'annan fa ake ɗauka a ba su a ce wai su za su kawo, sai dai su ci gaba da kawo tsoro a jiha kawai, ba dai su kawo tsaro ba. Abinda za ka ga jami'in tsaro na soja da polis ba shi da ikon yi ko DSS, sai ka ga wai ɗan sa ka yana da iko kawai da ya kama ka bisa ga tuhuma, bai kawai yanzu yana da ikon ya kashe ka. Kuma tunda wasu sun ɗaure mai gindi, shi kenan, shi sa shi kenan, shi abin da ya daidai ne. Yanzu ku je ku duba ku gari, in ba mu yanzu in ba yanzu da nake faɗa ba cewa Malam Bakar Hassan ma da an mai wannan kisan shi, wani bai ma san an yi ba. Eh, wani bai ma san an yi ba. Amma da yan bindiga ne suka je suka yi wannan kisan, da rantsi da Allah din Najeriya sai ta je ci an je an kashe wani malamin addini. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin rashin tsoron Allah mu da kuma son zuciyar mu. In abu ya shafi wasu a faɗa, in ya shafi wasu kuma sai a rufe. Ba a so duniya ta san me yake faruwa, me yake tafiya. To cikin wannan al'ummar haka ake samu. Yanzu ku duba yau ku gani so saha ta social media, ai ba sai na faɗa maka ba irin zagin da ake wa malamai. Me yasa? Saboda su suna ganin an faɗi abin da ya saba da son zuciyarsu. Kullama ja'ahum rasul, na rantse maka da Allah, da a ce wayanda suke wannan, da Allah zai aiko annabi a wannan zamanin yanzu ya faɗi abin da ya saba da son zuciyarsu, wala haka za su shiga su ɗuɗɗura mai zagi wallahi. Su fa ba wani malami da isa, su fa kaza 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 kaza. Yasa an ce musu su ba hankali, in baka ba Allah zai jarrabe su da bala'in da yafi bala'in da ake ciki yanzu. Ku je ku bincika shekara ta 2015 da zuwa 14, babu rashin mutuncin da mutane ba su yi ba akan zuwan wancan da ya tafi. Sanda suka ɗauko maka ce muku kakkui siyasa ta jam'iyya, ku yi siyasa ta cancanta, wace maganar banza ce ba faɗa mana ba? Eh, mu muka ce ku duba, saboda in ba ƙur'ani da sunna da tauhidi ba, ba fa abin da ake sak. Duk yadda wani ɗan takara yake da nagarta, in ma yana da ita a gurin Allah, ya kai Annabi Nuhu ne, amma ba shi daban ba, ɗansa daban. Eh, Annabi Ibrahim ba shi daban ba, babansa daban. Annabi Lut ba shi daban ba, matarsa daban. To sai muka ce kowane ɗan takara ya tsayi da kansa, wanda ta bayyana mutumin kirki ne, kowace jam'iyya yake, ku zaɓe shi. Ba haka muka ce muku ba? A wannan shekarar, daga shekara 2014 zuwa 15, wani zagi ne mutane ba su yi mana ba? Cewa ma aka yi, billahi lazi, duk wanda ka ji yana magana cancanta, to ƙarya yake yi, Jonathan yake nufi, shi ne cancanta. Da Allah ba haka mutane ko suka dinga yi ba? Eh, aka ce kuɗi aka bayar. Nan muka zo, nan aka zo aka yi taro a Murtala Square ba. Abinda aka nema in yi magana shine in faɗi.
Haƙoƙin da Allah ya ɗora wa shugabanni akan mabiya da kuma haƙƙin mabiya akan shugabanni. Na zo na yi lakcan nan na tashi, so su wasu abin da suke kallo a wannan taron, kusan malamai na jihohi bakwai an tara su, ga mataimakin shugaban ƙasa yana gurin, ga gwamnan jiha yana gurin, ga ministan ilimi yana gurin. Wasu ma daga cikin damuwarsu a wannan lokacin suna ganin dan me za a zo a tara irin wannan taron a ce wai ni ne malamin da zan tashi in yi presentation a gurin? Ai ya kamata ya zama wani professor ne daga jami'a ko wani dakta ko waye waye waye. Na rantse maka da Allah, ko da na gama lecture daga nan na tafi gida, wallahi bani da kosisi. Amma wallahi haka zaka ga wani fasiki fajiri ya zo yana rantsuwa da Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, shi da aka gama taron nan ya ga lokacin da ake loda kuɗi a mota ta miliyan 30. Haka ake, miliyan 30. Mutum ne yana tafiya a Kinkinau, sai kawai ya zo ya ga wani fili ana gini. Mutumin da ya sai gidan filin da ginin sai ce yana so zai gama shi, yana ganin ko a kwana 100 ne ko a kwana 30 ne. Sai ya tambaya, sai ya ce waye yake wannan aikin? Sai aka ce mai Alhaji Musa ne. To bai ma tsaya ya tambaya ba, to wani Alhaji Musa, a ina yake Alhaji Musa? Yana zuwa majalisar mai shayi, wallahi kawai sai ya ce to shi fa tabbacin cewa an ba mu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya wutu ya ga gidan da na gina a kwana kaza. Saboda ka tunda an ce Alhaji Musa ba wani me. Saboda ka in ka faɗa abin da ya daidai da mutane in suna so shi kenan. Ran da ka faɗa abin da ya saba musu, ko gaskiya ne, su zazzage ka. Shine kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu. Wani ɓangare su ci ƙarya kake yi, wa fariqan me haka. Yanzu cikin waɗanda suke ta zage-zagen nan a baya, sanda muka ce watakila mutanen nan ka a zaɓe su, wani ya ji ya zaɓe su. To an shiga matsala kuma yanzu yana cikin wanda in ka sake ce mai ga matsala kuma haka zai sake fitowa ya zazzage ka, ya ce ai kuɗi aka baka. Ba haka ake yi ba, haka ake yi. Saboda haka sai ya zamanto wasu daga jin maganganun da suke, kasan akwai wata dama muguwar bakar damuwa dangane da malaman addini, ba su samu gabar da za su a dama ai wal jahiluna li ahli ilmi a adawu. Kana wucewa wani kana ganin yana maka akana makalla, to jiran yake bala'i ya auka ma. Wallahi ran da bala'i ya auka maka sai ya dawo gefe sai ce ka gani mu ana ganin ba mu yi karatu ba ne, amma wallahi gara mu da malaman nan. Eh, haka ake, ka gani? To duk sanda wani annabi ya zo da abin da mutane ba sa so, ya saba ma son zuciyarsu, fariƙan kazzabu, wani ɓangare su ƙaryata shi, wani ɓangare ma suna iya kama annabin su su kashe. Yanzu ba kwa jin alwashin da suke ci, wasu suna cewa duk malamin da ya ce kaza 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 kaza, wallahi sai sun maiwa, sai sun mai kaza. To muna ji muku tsoro yadda Allah ya jarrabe ku, muka ce muku kakku yi siyasa ta jam'iyya, kuka je kuka yi, Allah ya jarrabe ku. Wancan da ya zo kafin ya tafi kuna siyan kalanzir, kuna iya girki da shi, kafin ya tafi sai da zaman to kalanzir ya fi ƙarfin ku. Eh, ko ba haka aka yi ba? Eh, ba irin galatsan da ba kwanaki ne. Dama mun ce muku fa sataskuruna ma aqulu lakum, wala za ku tuna abin da muke faɗa muku, amma lokacin da tunawa ba shi da amfani. Sai gashi lokacin da muke ce muku ku ba a hankali, gashi yanzu buhun shinkafa ɗaya kuɗinsa shi zai siya maka buhun shinkafa da ta da ƙura shi zai sato. Allah ya kiyaye. Sai an tafi an tafi sai a gane to ashe ma ai gara ma bayan da me da gaban ba ka za a ci gaba da yi ba. Allah ya kiyaye mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, dan mu muna kyautata mu Allah zato. To wannan yana daga ciki. To shi yasa kaga Allah ta'ala sai ya zo a wajen abin da ya shafi sifar munafikai, sai ya faɗi cewa daga cikin sifar su, su ma haka suke. A suratul Nuri Allah sai da ya fara cewa annabi laqad anzalna ayatin bayyinatin, mun saukan maka da ayoyi bayyanannu. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya ce wa yaquluna, za su ce maka amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bir rasul, sannan mun imani da wa? Da manzon Allah.
Amma thumma yatawalla fariqun minhum min ba'd zalika, a samu wata jama'a cikin su su juya baya. Allah sai ya ce to wa ma ulaika bil mu'minin, masu irin wannan ɗabi'a ba mu'mine ba ne. Wa idadu ila Allah wa rasulihi, in aka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah, li yahkuma bainahum, dan su hukunci tsakanin su, idza fariqan minhum mu'ridun, sai kaga wani ɓangare. In kana so ka gane da gaske shine karɓar hukuncin annabi da abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba. Ko kana niyyar za ka yi abu kuma shi kake so, aka zo aka ce annabi ya hana, ya ce kada a yi, to sai ka yi mai duk wannan abin da annabi yake faɗa cewa shugabanni za su yi. Ka je ka karanta tarihi, annabi ya faɗa za su yi. Yana daga cikin mu'ujiza ka ba da labarin abu zai faru kuma ya yi mai. Ya ce innakum satalqawna ba'di asara, za ku ga handima da babakire a bayana da ribda ciki akan dukiya. Gwamnan jiha ya ɗiba, shugaban ƙasa ya ɗiba, minista ya ɗiba, ko kuwa sanata ya ɗiba. Shine satalqawna ba'di mai asara, za ku ga handima da babakere da ribda ciki da dukiya al'umma a bayana. Amma shin da annabi ya faɗi wannan a matsayin matsala, tafiya ya ba al'umma babu mafita? Cewa ya fasbiru, ku ya haƙuri, hatta talƙauni, za mu haɗu da ku a tafkin Kausara. Abinda annabi ya ce kenan. Kama yanzu wani in ka ce mai ma annabi ya ce, yana iya da kai da hadisin duk ya ɗura muku zage, ce kun ci kaza kaza, ba haka ba ne? To wani ma yanzu ka ce mai ma ya haƙuri, ka ce mai kuma annabi ne ya ce in an samu irin yanayi irin wannan, annabi ya ce fasbiru. A wata ruwayin cewa suka yi afala ya rasulullah, ba za mu yaƙe su ba? Annabi ya ce a matuƙar suna sallah ku yaƙe su. Abinda annabi ya faɗa kenan. To dan muna jin tsoron ka za mu fasa faɗa abinda annabi ya ce a faɗa ne? Eh, ka je ka karanta tarihi. Duk duniya ba mutanen da suka ba annabi gudunmawa addini ya tsaya in ka cire muhajir kaman ansar. Ba ka haka yi ba? Shi yasa Qur'ani in zai faɗa sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sai ya ce wal ansar. Sanda Madina ta yi zafi aka ƙi Makka, aka ƙi karɓan addini, amma bar annabin yayi da'awa an ƙi. Sai da Larabawan da suka zo daga Madina aikin aji irin nasu na jahiliya, annabi ya amfani da wannan fursa sai ya kira mutum 10, sai suka musulunta. Da suka musulunta sai suka tashi suka koma Madina. Sai annabi ya tashi Abdullahi bin Ummu Maktum da shi da Mus'ab bin Umair ba ta biyu, suka ce annabi ya baro Makka ya taho Madina, za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Kuma haka aka yi. Shi yasa da aka zo yaƙin Uhud aka gama, lokacin da za a juya bayan jarrabawar da aka samu an kashe cikin ɗaliban annabi mutum 72, ciki da Mus'ab ɗin da babansa sai da na Hamza. Sai annabi ya ce waye zai zo min da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Ban gan shi ba. Sai wani mutum ya miƙe ya ce fa ana ya Rasulullahi ni. Sai ya tafi ya je yana ta yawo tsakanin gawakin da aka kashe, ya ji ya dawo, ya ji ya dawo. Sai Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba, sai ga mutum yana ta kai komo, sai ya ɗago kai, sai ya ce masa mashi anuka, na ga kana ta kai komo, me kake nema ne? Yana juyewa sai ya ga shine, sai ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li atiyahu bi khabarika, annabi ne ya aiko ni ya ce in zo masa da labarinka dama. Sai ya ce to in ka je ka faɗawa annabi ka ce ina gaida shi. Sannan nan inda ka ganna an riga an zartar da mutuwa a kaina, tsakanin suka da kibiya da harbi da mashi, an harbe ni waje kusan 11, ba zan iya tashi ba. Sannan ya ce masa wa akhbir qaumaka, in ka ji tawa wasiyar ka ba mutanenka labari, mutanen Madina, annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama, ba wani wanda yake da uzuri a cikin su gobe alkiyama in aka kashe manzon Allah cikin su wani yana da rai. Yace sharadi in bala'i zai taso to su fara mutuwa kafin annabi ya mutu, amma wallahi in annabi ya mutu ya bar wani a cikin ku, wallahi ba wanda yake da uzuri a gaban Allah da Allah zai karɓa. Ko kun san cewa lokacin da aka zo Hunaini da aka gama yaƙi aka tattara suna kallo mutanen Madina, annabi ya ɗauki wannan a bashi raƙumi 100, wannan a bashi sanuwa 100, Wannan a bashi tunkiya 100. Haka ya rabe gaba ɗaya ƙiba mutanen Madina. Su waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, mai ruwa ya ce ka annahum wajadu anfusahum, kaman sun samu damuwa, iz lam yusifum ma asaban nasu, saboda abin da aka ba mutane su ba a ba su ba. Da su aka yi hatta jihadin da aka samu dukiyar, ga kuma gudunmawar da suka bayar. Sai manzo Allah ya ce a haɗa mumbari, aka haɗa mumbari, ya zo ya hau, ya ce masa: "Alam ajidukum dullalan, ban same ku kuna batattu ba, fa hadakum Allahu bi, Allah ya shiryar da ku saboda zuwa na?" Suka ce. Ya ce: "Ashe da ba talakawa ba ne ko Allah ya yi muku arziki saboda zuwa na?" Suka ce. Ya ce: "Ban same ku ba kuna rigima da junanku, fa allafakum Allahu bi, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na kuka daina?" Duk sanda annabi ya faɗa ba sai ce: "Allahu wa rasuluhu amannu", Allah da manzon Allah sun mana bai wadda ba za mu iya biya ba. To shine manzon Allah ya ce: "Ai inda kun ga dama kuma kuna iya cewa kaza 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 da kaza." Sai ya ce musu: "Laula hijratu, ba dan hijira ba, la kuntum ra'an min al ansari, da na kasance, da na yi gurin in zama daga cikin mutanen Madina." Sai ya ce musu: "Ragowar mutanen duniya riga ce ta waje gare ni, amma ku riga ce ta ciki gare ni." To a ranar ne manzon Allah ya ce musu: "Innakum satalqauna ba'di asara, za ku ga handima da babakere da rubda ciki akan harkar mulki da dukiyar al'umma a bayana." Amma sai ya ce musu: "Fasbiru, ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku a tafkin Kausara." Dan baka a sami in kana ɗalibin karatu, je ka bincika. Tun daga ran da annabi ya ce musu ku yi haƙuri, na rantse maka da Allah, har aka gama harkar mulki babu wani cikin ansar da ya riƙe mukami. Tun da annabi ya ce musu shugabanci yana cikin Ƙuraishawa, kuma ya ce musu su yi haƙuri, za a haɗu a tafkin me, shikenan. Ka je ka bincika ansar mutanen Madina, da annabi ya bar duniya, da waye da waye zama khalifa a cikinsu? Ai mun san Abubakar shine na farko ko? Sewa Umar, sewa waye yake da alaka da mutanen Madina? Waye dan Madina a ciki? Kagan wani ne zai ce wala sai dai a fasa kowa ya rasa in dai ba zai ba. To kaga daga irin wannan ne ake gane bin annabinka da gaske ne ko ya saba masan zuciyarka. Eh, amma in ka faɗa mutane abu, in ya musu daidai su ɗauka, ran da ka faɗa gaskiya ta saba musu su zage ka, daga ranar kai ba malamin Allah ba ne, dan son zuciya ne. To shi yasa kaga Allah yake cewa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Amma wa in yakul lahumul haqqu, idan su suke da gaskiya akan abu, ya atu ilaihi muslim, to da gaugawa. Allah sai ya ce a fi qulubihim mardu, wai a zuciyarsu akwai rashin lafiya ne, amar tabu, ko suna kokonto na, am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna ganin Allah da manzon Allah za su zalunce su ne? Allah sai ya ce a'a, ba matsalar shine, bal ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimi. Allah sai ya kawo alhasr wal qasr, sai ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, duk mutumin da yake da imani shine idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan Allah da manzon Allah suka yi kira li yahkuma bainahum, dan ai hukunci akan wani abu, an ya qulu sami'na wa ata'na. Kai abin da ake so shine ka ce ka ji, kuma ka bayan ka ji kuma ka yadda zaka bi wannan abu. Allah sai ya ce wa ulaika humul muflihun, to wa'annan su ne masu babban rabo. Da haka yi to man yuti illaha wa rasulahu, wanda ya bi Allah da manzon Allah, wa yakhsha Allah wa yattaqihi, sannan ya kiyaye dokar Allah ya ji tsoron sa, fa ulaika humul faizun, to wa'annan su ne masu samun babban rabo. To haka ya kamata a yi. Shine dalilin da yasa kaga malam yake cewa idza ra'aita ar-rajula yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i to fahadarhu, kai masa gargaɗi ka ce to zama da yan son zuciya ba kyau. Kaga a ce in ka ga mutum cikin abin da yake na ba daidai ba, farko yana da haƙƙin kai masa nasiha. Ita kuma nasiha da maratibu ɗinta da kuma maratibu na wanda za a yi ma nasihar da wajen da lokacin. Wa arrifu, sannan ka sanar da shi cewa zama fa da kake da 'yan son zuciya ba shi da kyau. Fa in jalasa ma'ahu, in ya ci gaba da zama tare da shi, ba da ma alima, bayan ya san cewa zama da su ɗin ba kyau, to fattaqihi, to kai ma ka yi taka tsantsan, fa innahu sahibu hawan. To yanzu wannan mutumin kan ya riga ya zama ɗan san ainihin wato zuciya. Ina fatar an fahimta. Da haka sai zamanto a wannan ɓangaren shine abin da malam mai littafi yake nufi.
Sannan sai ya ce wa idza sami'tar rajula, in ka ji mutum, kun ga wancan wajen zama da mutanen da ba na kirki ba ko? To a ƙarƙashin wannan ne za ku ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, in ka zauna guri kaga an shiga cikin izgili da ayoyin Allah, Allah sai ce fa a'rid anhum, ka tashi ka ba su guri, hatta yakhudu fi hadisin me, sai sun shiga wata filar da ba ta da alaƙa da wa. Ashe ana nufin cewa sahibu hawan, dan son zuciyar da duk sanda zaka zauna izgili za a yi da addini, to shikenan. Amma wata harka ce za ta haɗa ku ta duniya wacce ba ta da alaƙa da wa, to kowa ma ana iya haɗuwa da ayi shi. Wanda ma bai yadda da Allah ba, in ta kama ku haɗu a yi mu'amala, kowa ya kama gabansa, shikenan a haɗu. Ko kuwa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa amma yin siyan naka shaytanu, in shaydan ya mantar da kai kana zaune a gurin, fala taqaudu ba'da dhikra ma alqawmi zalim, kakka zauna bayan ka tana tare da waɗannan mutanen azzalimi. Sannan haka Allah ya ƙara faɗa cewa qad nazzala alaikum fil kitabi, mun saukar muku a cikin littafi, an idza sami'tum ayatin lahi, in kun ji ayoyin Allah, yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana kafirce mata, ana mata izgiri, fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu. Kaga Allah asali bai hana zama ba, amma zaman da za a yi ya zamanto izgiri za a yi mawa addini. To wannan ne Allah ya ce fala taq'udu ma'ahum, kakku zauna tare da su hatta yaqudu fi hadithin, saboda in kuka ci gaba da zama, Allah ya ce innakum idan misluhum, to a lokacin da ku da su duka ɗaya kuke. To shi yasa zai zamanto wajen zama ɗin ana buƙatar ya zamanto sanda duk za ku zauna a majalisar da za a tattauna addini, ya zamanto mutanen kirki kake zaune tare da su. Mafi ƙaranci wani yana iya ɗauko wata matsala ta karatu ya tattauna ta, wanda da watakila yadda kake fahimtar ta ka fahimce ta bai ɗauko ta ya tattauna ta, shi zai sa ka gane cewa fahimtar da kai mata daban ashe a baya, kuma yadda ya kamata a fahimce ta ba haka take ba. Sannan ya ce wa idza sami'ta ar-rajula, in ka ji wani mutum, ta'atihi bil asar, zaka kawo masa hadisin annabi ka ce manzon Allah ya ce, fala yuriduhu, sai ce maka a'a, ai shi ba ruwan shi da hadisi, wa yuridu alqur'ana, kawai shi alqur'ani ya yadda da shi. To fala tashukku annahu rajulun, ko kwanto kada kai cewa mutum ne qadihi tawa ala zandaqati, wanda ya tattaro zindiƙanci. Ɗazun nan nake jin wancan mutumin na randa bawo, baran gani ma ko na saving ɗin bidiyon nema, yana wasu maganganu da zaka fahimci akwai jahilci a ciki. An gane? Allah sa na yi saving ɗin bidiyon, akwai jahilci a ciki. Shi yasa na ganin dole ne masu aƙidar ƙala sai ƙaƙa ko kuwa sun san ni, na san su. To cikin maganar da yake faɗa, yana faɗa cewa wai menene a yana faɗa cewa ya zo ciki fa hadda su al'imamu Hassan, al'imamu Husaini, ya ce wai duk wa'annan asma'an sammaitu muha ne antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sai in ce akramaka Allah, ka tambayi tsoho, ai sunanka Usman, da tsohonka ya sa maka suna Usman, ina ya gan shi a Qur'ani ya sa maka suna? Ko kuwa shi fa mai wannan maganan sunansa Usman, amma ya kuma yadda a ci gaba da kiransa. Tambayi tsohon ka yi ka ce dan me zai sa maka sunan da bai Qur'ani, shi ma ma anzalallahu biha min sultan. Yanzu dan Allah wani ya zo ya ce maka wai Al-Hasan Al-Husaini a shi yasa Sheikh Fauzan yake faɗa, yake cewa hunaka jama'atun yusammuna al-Qur'aniyya, amma sunan da shari'a ta san su da shi shine munkirus sunna. Ana faɗa ana ce musu qur'aniyun ne dan ka gane da wa ake magana, amma ba su da alaka da qur'ani ta fuskar kyakkyawan fahimta ta kusa ko ta nesa. Mu a nan ƙasa an fi sanin su da 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙato. Yau in ka gane su ka gane su, 'yan tatsi ne ko 'yan me ko 'yan ƙalaƙato, shi ne abin da ake magana da 'yan tatsi ne da 'yan ƙalaƙato. Sai yake cewa la yahtajjuna illa bil qur'ani bi za'amin, ba sa kafa hujja sai da qur'ani da faɗarsu. Wa yarfuduna sunnata, suna watsi da sunnar Manzon Allah. Sai ce wa haula izanadiqatun, wa'annan zindiƙai ne. Ba shi yasa kwanaki suka je suka yanka kare a Nasarawa ba?
Eh, Malam Isa Algazawi ya ce sai da ta kai duk ɗan Nasarawa in ya je wani guri tsokanarsa ake, ana ce masa wuuu, saboda hujjar su waɗanda suka yi sun ce babu aya a Ƙur'ani da Allah ya ce kada a ci kare. Abinda suka ce kenan. Sai gashi sun danna kare sun yanka. Annahu fala tashukku annahu rajulun qad ihtawa ala zandaqati. Sai yake cewa li'anna al'amala bis sunna amalun bil qur'ani, domin aiki da sunnar Manzon Allah aiki ne da Qur'ani. Da haka mun sha faɗa mu ce muna da wahayi guda biyu, muna da alwahayul matlu da kuma alwahayul maqru. An gane? Alwahayul matlu wahayin da ake tilawa shine Qur'ani. Alwahayul maqru wahayin da karanta shi ake ba tilawarsa ake, ita ce sunnan manzon Allah. Da haka Allah ya saukarwa da annabi, annabi yakan yi iblagi, isar da saƙon Allah, sannan yakan yi tabyini. Dole wajen isarwa sai ya ma mutane bayani bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Dan annabi yawa mutane bayani. To su sun ce kawai annabi zuwa ya da Qur'ani yayi tilawa, ya faro daga alif lam mim ya sauƙi, har ya bar duniya bai ce komai ba. An fahimta yi? Haka suka ce annabi bai ce komai ba. Shi yasa akwai tambayoyin da har kiyama ta tashi ba za su iya ansa ba. Sun sani, mun sani. Yanzu cikinsu wani da muka tambaye shi muka ce mai, ai shi yasa wancan na Katsina tun da muka buga da shi ta shi Abdullahi ya ce falaisu raji'ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'adi. Tun daga ranar bai sake yadda an haɗu ba, haɗuwa ta gaba da gaba. Haka duk wani mujirimi muna jiransa. In ka ga ba mu ce maka komai ba, to baka isa ba ne, sai mu ƙyale ka kai ta faɗa abin da za ka faɗa. Yawa, shi yasa duk wani in ya taso zaka ga kawai ba wanda ya tasa gaba yake jin haushi. Asadus Sunna, Asadus Sunna, Asadus Sunna, Asadus Sunna. Ga hadisi manzan Allah yana faɗa dama cikin mu'ujizarsa, annabi yana cewa rubba rajulin shaba'anan ala arikatihi. Nan gaba a iya samun wani mutum ya samu abin zama kawai ya zauna, ya ƙulu ya ce maka bainana wa bainakum kitabullahi, mu dai tsakaninmu da ku ga littafin Allah nan, fa ma kana fihi min halalin ahalalnahu, in mun samu Qur'ani ya ce mu ci, wa ma kana fihi min haramin haramnahu, abin da Qur'ani ya haramta mu haramta. Sai manzon Allah ya ce ala ku sani inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani Qur'ani da kuma kwatankwacin Qur'anin tare da shi, shine in wa mutane bayanin abin da Qur'anin ya kunsa. Da muka mai tambaya muka ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wajen gado ya ce yusikum Allahu lidhakar misl hazzil unsayin. Da Allah Qur'ani daga Fatiha hannasi da ya tashi maganan halitta, ai yayi maganan ɓangare biyu ne kadai, imma namiji kowa wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa wa hamilna fiha min kullin zawjayn ithnayn. Aka ce wa annabi Nuhu. Akwai maganan a Ƙur'ani halitta ne shi ba namiji ba shi ba mace ba? Babu ku? To amma kuma a duniyar mu ta waƙi akwai ko babu? Akwai. To sai na ce mai yanzu da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayin, idan mutum ya mutu ya bar namiji ɗaya mace ɗaya yana da 300,000 ko miliyan 3, kaga cikin sauƙi namiji a bashi miliyan 2, mace a bata mai ba kuɗi ya ƙare ba. To in ya rasu sai ya bar namiji ɗaya, sai ya bar wanda shi ba namiji ba ba mace ba, ko ya bar mace ɗaya sannan sai ga wani shi ba namiji ba ba ba, ya za a yi a raba gadon da Ƙur'ani? Ƙarya ne, ba wani mutum a duniya wai shi ba namiji ba ba mace ba. Gashi nan kuma kafafen yatsa labarai a duniya duk ana kallo, kaga mutum a zahirin halittarsa namiji amma yana ɗauke da wani ɓangare na halittarwa. Akwai wanda za ga shi namiji ne haka, wani ma jinin al'ada yana yi. Eh, ko kaga wata halitta haka mace amma tana da wani ɓangare nawa na maza. Amma ya ce ƙarya ne. Na ce to ai wannan magana taka daidai kake a ce maka akwai wani gari Kaduna ko Kano ka ce billahi lazi ƙarya ne, tunda dai Allah bai faɗe shi a Ƙur'ani ba, babu shi. Ko kuwa? Ai ba za mu ba su sata amsa ba. Allah ya sa mu dace. To da ka ba yadda za a yi abauta ma Allah. Ana raba waye. Shi yasa ai kaga masadiru tashri'i ba Qur'ani ba ne kadai. Qur'ani da sunna, akwai ijma'i, sannan akwai qiyasi ya zama jeli. Saboda akwai abin da in ba haka ba, ko yanzu in aka ce da Qur'ani kadai za a dogara wajen fitar da hukunci, idan mai shan wiwi ya sha wiwi sai ya ce sai ka kawo mai ayar da Allah ya haramta ya ce wiwi haramun ne. Ai kawai Allah ya ce innamal khamru. Lalla wiwi kamru ce, giya ce. Kaga abin da aka sani da ma'anar giya daban, ita kuma wiwi ko wani ya sha koken. Eh, nan baka da hanyar da za ka yi ka iya fitar da hukunci, dole sai dai ta hanyar kiyasi. Ka kalli illar farko, sai ka ilhaƙin illar da aka samu ta biyu da waccan illar ta farko, sai ka ba na ƙarshen nan hukuncin na farkon. Shi ne ka'ida kawai. Amma ba ka ba sai shi ma duk wani mai shan shalusho ba sai ce sai ka kawo ayar da Allah ya ambaci shalusho a Qur'ani ba. Kaga wannan dabbanci ne. Shi yasa al-Imam Suyuti ya rubuta littafin Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna, cewa malaman duniya sun haɗu, duk mutumin da ya ce da Qur'ani kaɗai za a bauta ma Allah, musulmi ba su buƙatar karanta wan manzan Allah, to wannan mutumin ƙaulan wahidan kafiri ne, ya ridda fita addinin musulunci. Yanzu mutum ya zo ya ce maka zai shiga musulunci, shi ba musulmi ba ne, ta yaya za ka shigo da shi musulunci? Ya za yi? To faɗa mana ita, ina take a ƙur'ani? Bai isa ba, sai dai ya harhaɗo ta, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, sannan ya koma ya ce mai Muhammadun Rasulullah. To da ya haɗa can, ya haɗa can, in ya tayar a ina kuma aka ce mai wannan ita ce kalmar da an faɗa za a shigo musulunci? A ina ka faɗi wannan karatun? Kuma in wannan haɗa haɗin ne, in ka haɗa ne ma sai in ce maka akwai sunan shugaba Balalo a Ƙur'ani. In ka ce in na yake, sai in ja maka Bala akwai a Ƙur'ani ko babu? Sai in ɗauko lau, sai in haɗa, shikenan na tashi Balalo ko kuwa? Kaga ba za ka yi da wannan haɗa haɗin ba ko? In janyo can, in janyo can, haɗa in tashi abin nan, ba za ka yadda ba. Ka gani? Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, Allah ya samu gama da duniya lafiya. Magana ta ƙarshe, akwai wani ɗan uwa, Alhaji Muhammad daga Maiduguri, yana ɗaya daga cikin 'yan uwa da suke ƙaunar mu, ƙaunata saboda Allah, kuma ƙaunar da ake mana saboda Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa da mu da shi mu haɗu a inuwan al'arshi nan da ba wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a abin da ke hannunsa na arziki, Allah ya tsare masa shi ya kuma buɗa masa hanyar arziki. Ya haifi ɗa, da ya haifi ɗa, saboda ƙaunar da yake mana sai ya sa ma yaron suna Musa, da ma'anar alkunyarsa ko laƙabinsa shine Asadus Sunnah. Saboda haka yana roƙon al'umma cewa da Allah wannan yaro a sa shi cikin addu'a. Daga cikin ahadaf ɗinsa da manufofinsa, yana so Allah ya sa abin da muka ɗauko na aikin addini, waɗannan yara da suke tasowa, inda muka tsaya Allah ya sa su ɗora daga nan. Alhaji Muhammad, saƙonka ya iso min, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi kaɗai ba a matsayin ɗa, Allah ya shirya maka ‘ya'yanka fiye da yadda kake ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Mu ma nan duk gabaki ɗaya Allah kai mana wannan dan tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.